Lórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹjú, àwa ọlọ́dẹ dààmú, aṣíwájú.
Idan ba a buƙatar toka, me ya kamata wanda ke girki da kara ya yi?
To wannan ba a buƙatar toka ba za a daina girkin. In ba a buƙatar toka a daina ƙona kara. Duk wanda ba son toka kare ƙona kara, Kabiru. In kana ƙona kara ko ai dole ne ka haɗu da toka.
To tunda kuna buƙatar ƙuri'a 'yan Najeriya, dan me ba za ku rage musu fetur ba?
To wannan ai ka sha maganan nan a baya. Ai Allah shi ne zamani. Idan abu yayi gaba baka iya jawo shi baya. Kaga dai na farko tun da aka samu duniya kullum abin da yake daraja karawa yake yi. Wannan ita ta sa 'yan kasuwa ai sukan sai kaya su ajiye. Yanzu misali filin 500,000 a baya, yau in ka je sayan sa akwai filin da aka saya shekara 10 500, yanzu ana sai da shi miliyan 50, wani ma miliyan
Alhaji Garba, wannan arziki na ƙasa ne kuma 'yan ƙasa sun ce ga yadda suke da buƙata a yi.
To ba da ƙasar kake tutiya ba.
Wanda ya shiga asibiti da ciwon kai. Sai likita ya ce ya kamata ya daina tunani, ya ce to nan take ce ya warke, akwai buƙata a bashi magani ko magana ta ƙare?
To wannan da mai ciwon da likita ne za su ba da wannan shawara, amma shi mai ciwon kai ya je asibiti to laifinsa na me? Amma raba dan adam da tunani an sai dai mutuwa. An sai dai in ya mutu, in ya mutu ne zai haƙura da tunani.
Ka san dalilin kawo wannan magana?
A'a, gaya min.
Baba Ganduje uban 'yan ƙasa ya magana.
Dattijan arziki.
Ya ce masu tunanin ya yi baya ga Sarki Sunusi Lamido Sunusi su canza tunani, ba haka ya ce ba.
To a gidan biki shi zai haɗa ka da kowa.
Ya ce kotun koli da gwamna Abba kaɗai ke da iko kan batun masarautar Kano.
Ganduje ya faɗi gaskiya. Ganduje ya faɗi gaskiya. Kuma shi Ganduje yana da makiyi ne? Ka taɓa ganin Ganduje ya je taro ya hana wani hannunsa? Kabiru. Ai Ganduje bai taɓa zuwa cikin jama'a ya ce ba zan gaisa da wani ba. Bai taɓa yi ba. Shi sa an kana jin haushinsa kai ne mahaukaci. Kamar ka kallaci dutse ne ka taka ma harara. Kaga bai san kana yi ba. To haka an ka harari Ganduje haka yake kallo. Ba rawani ba ko toliya za ka yi kai ƙaho. To an ka harari Ganduje sai ya maka dariya.
Garba Kore ya ce sauran 'yan sabuwar tafiya ya susuce, inda yanzu sun koma kwatancen kurma sun haƙa rami gashi suna yin gumi, haɗi da tagumi domin sun haɗu da agumi, uwa uba ga zulumi a cikin rayuwa a kowace rana. Wanda ya ce amma APC a kowane irin mataki tana daɗa haiba.
To abokin aiki, sai mu kallaci magana mai girma mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima a yau ya yi wata kyakkyawar kalma ga 'yan Najeriya, ya ce ya kamata 'yan Najeriya su ƙara wa Tinubu dama, ko ba komai an fara farfado da arzikin tattalin arzikin ƙasa. Ni wanda mataimakin shugaban ƙasa abin da ya faɗa daman abu ne da yake zuciyar masu tunani, abu ne mai kyau. Ai a baya ma so aka yi amfani da shi mataimakin shugaban ƙasan a nuna masa ba a ƙaunarsa don ya rigima da gwamnati, daga ƙarshe mu samu abin nan da ake cewa rabo kawuna. Allah ya saka wa Kashin Shatima da alkhairi, ya kallaci girman Najeriya da matsayin addininsa. Ya ce a'a, komai na Allah ne. Allah ne yake ba da komai ga wanda ya so, ya karɓe ga wanda ya so. Haka ne ko?
Taimakin tunda ana tare abokin da maguza.
Ai ko 'yan Najeriya masu hankali su ne ko masu yadda. Ko ba kuma an yace wai za a ce ya faɗi gaskiya. Haka ma an yace alhamdulillah an tabbatar da gaske yake domin tare ake da shi. Shi ɗan gari ba shi yake ba da labarin gari ba, Kabiru.
Ka taɓa jin cewa kwandasta ya tona direba asiri cewa motarsa ba ta da ingancin taya?
Fito na fito ma ake da kwandasa da direba, wani ma direban kwandasan da yake ƙwace motar. Wani kuma kaga kwandasan da kansa ya rasa motar, direban ya rasa motar. Kai lalle baka zauna baka je tasha ka ga tsiye kwandasa ba kenan. Kaga.
Na'am.
Ai kwandasa ƙyale shi, in kaga yaron mota a hankali ina tafe da mota, to wata ran sai ka ji an waye gari ya ce motar ta dawo hannuna, ya ƙwace mota daga wurin ogan.
Alhaji Garba, ka ji inda aka yi lodi kwandasta ya fito gaya fasinja cewa ku yi addu'a tayan motar mu ba ta da inganci?
To so nawa, so nawa wani ma cewa zai oga inda hali fa mu canza tayan nan, kowa yana ji zai fara, kowa yana ji zai ce to oga tayan nan fa ka san ita ce na karɓo ta jiya a gun gyara, kuma gaskiya fasinjan nan namu an cika motar nan, inda hali mu canza tayan nan. Ai an yi tafi dubu, Kabiru.
Kai na baba, kai na baba.
Kuma shi kwandasta yawanci zaka ji kwandasta ce mu shiga gidan mai mu sha mai, oga ba mu da mai fa, ka sani ne. Sannan kwandasta yakan wanke mota, ya goge mota, ya gyara mota, kuma ya yi sabis. Duk kwandasta yana wannan ko? Ai kwandasta ai babba ne a mota duk da aka ce wai
To amma Alhaji Garba, wanda ya ce baya cin bashi sai an matsa masa, ina matsayin zancensa?
Ai yana ci kenan. Ai yace baya cin bashi sai an matsa masa, wannan ba yana nuna baya cin bashi ba, yana cin bashi. Amma yace sai an matsa masa ko? Wannan ai ba mage ba kyan wange yaro. Duk wannan abin da kake kallo dabara ce ta magana. Amma shi dan adam ai ba shi da wayo, illa wayansa ya kwaci kansa ko dabararsa kenan.
A yanzu 'yan Najeriya yanda suka biya duk Allah da kuka rubuta yana da wahala su ƙara gurfana ku ba su karatun zuƙu.
Mu kuma abin da muke gaya a Najeriya abu ɗaya ne ba za mu daina gaya musu ba. Idan sun yi addu'a Allah ne zai zaɓa musu. A baya ma addu'a muka yi, Allah ya zaɓa mana ya ba mu Tinubu. Idan Tinubun ya gaza, kuma akwai tabbatar ya gaza, ba zai adalci akan al'ummar Najeriya, Allah zai iya canza shi. Idan kuma sharri ake masa, so ɗari zan gaya maka wannan. To Allah ne ya bai Tinubu, zai ƙara baiwa Tinubu. Dan shi Allah ba a zuga shi kuma ba a masa zinde. Abin da ka shuka kuma yawanci shi zaka girba a rayuwa. Ko ba komai, Tinubu ya girba abin da ya shuka, domin ya taimaki Buhari ya zama shugaban ƙasa. A yau kuma shine shugaban ƙasa.
Ai 'yan Najeriya sun ce wake mai kwari ba shi da daɗin ƙosai.
To ai da magani ake sa markan ya kwaran, sai a sa mar magani. Shi kaga Tinubu gwamnatin ai ya sa mata magani. Ba ma waken zai yi kwaro ba bare a samu lalacewarsa ba zai ba.
Kai na baba.
In Allah da Kabiru. To gwamnan Neja.
Ta kai masa ya gama lissafi saboda aka yi magana.
To ya ce me?
Ya ce da ikon Allah babu wata hanya ko kafa ta ƙofa allura da 'yan sabuwar tafiya za su iya kai shugaba Tinubu ƙasa a karo na biyu.
To ai yana faɗa ne don masu rashin kunya a Najeriya akan shugaban ƙasa su yi tayi su tayi kasu daina. Amma ya gaya mutane matsayinsu, Allah ne yake bada mulki. Gwamnan Neja ai ya daɗe yana faɗa irin wannan. Kwanaki ma ba shi ya gaya mutanen Najeriya Tinubu ya wadata su da kuɗi ba su gwamnoni? Kuma ga hinan suna yi wa al'umma aiki. Ai shi baya munafunci, ba munafuki ba ne. Duk abin da ka ga yana yi gwamnan Neja tsakaninsa da lafa, ka ga kasan gemunsa yadda yake ba ne? A'a, mutumin da ya je ya gaida tsohon gwamnan PDP, ya ma wata ziyara ta musamman, ya ce to mu fa alkhairi muke nema, ku ne iyaye, ku taimake mu, mu taimaki ƙasar mu. A'a, ni in taɓa ganin sa ba ban gan shi ba. Ba dan APC ba ne, ni ba APC nake wa shi da ma ba Kabiru. Ai kaga.
Na'am.
Kowanne mutum ba a jarida muke ganin labarin kowa ba, Kabiru.
Alhaji Garba, kana nufin naka in dai naka ne ko makaho ne sai ka bashi mota ya ja jama'a gari.
To ba shi makahon daban yake sun sakai me ido ya fi makaho ne, kaga ka daina gaggawa irin wannan gangan.
Me ido ya fi makaho akan titi, Alhaji Garba.
A'a, kaga wata makaranta ma ba sutura ba ce, ko ba komai ba za ka ga batsan zamani ba. Ba ka buɗe waya ne ka ga barnar da ake saki a waya, Kabiru.
Sai ka tuna min wannan abin na Kaduna, abin da ya ba kyau na baba.
To ta'adi gashi nan iri iri, yara ne ma suke sa kifar da duniya ƙarfi da yaji, kaba'iranci gashi nan ya bayyana, fasadi ya yi nisa. Allah ka shirya mar jama'ar Annabi Muhammad, Allah ka shirya mutanen mu.
Wato gwamnan Neja dai shi ma karatunsa yana tafiya.
Gwamnan Neja dattijo ne, kuma mu muna tare da irinsu. Ai wa ƙasa addu'a, ai wa shugabanni addu'a, kuma ai wa mutane adalci. Shi ne shugabanci, shi ne gwamnati.
To amma da wanne furici ko da waɗanne kalamai zai kalli 'yan Najeriya ya gaya musu a sake zaɓen?
Da wanne ya faɗa musu a da, da ashar ya gaya musu, da ashar yake yi, Kabiru.
Na'am.
Yanzu ba kallo muka yi bayan magana mai kyau muka ara, muka yafa ta 'yan magana. A'a, mu ba a bakin mu ake jin alkhairi ba kaga.
Na'am.
Ai kowa da irin harshensa, wani in ka buɗe harshensa sharri zaka ji. Mu ku gaga ai kullum ƙoƙarin mu mu faɗa mutanen Najeriya ga alkhairan nan. Kuma akwai Bismillah.
Alhaji Garban tambaye ka. Idan ba a buƙatar toka, me ya kamata wanda ke girki da kara ya yi?
To wannan ba buƙatar toka ba za a daina girkin. In ba buƙatar toka a daina ƙona kara. Duk wanda ba son toka kai da ƙona kara, Kabiru. In kana ƙona kara ko ai dole ne ka haɗu da toka.
To tunda kuna buƙatar ƙuri'a 'yan Najeriya, dan me ba za ku rage musu fetur ba?
To wannan ai ka sha maganan nan a baya. Ai Allah shi ne zamani. Idan abu yayi gaba baka iya jawo shi baya. Kaga dai na farko tun da aka samu duniya kullum abin da yake daraja karawa yake yi. Wannan ita ta sa 'yan kasuwa ai sukan sai kaya su ajiye. Yanzu misali filin 500,000 a baya, yau in ka je sayan sa akwai filin da aka saya shekara 10 500, yanzu ana sai da shi miliyan 50, wani ma miliyan
Alhaji Garba, wannan arziki na ƙasa ne kuma 'yan ƙasa sun ce ga yadda suke da buƙata a yi.
To ba da ƙasar kake tutiya ba, ƙasar fa da ita kake arziki kuma cikin ta zaka koma. Kasan ka zo ta nan zaka koma. Ai duk arzikin duniya a ƙasa ya faru a ƙasa zai ƙare. Dole sai ka gama ka zama ƙasa.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Bismillah.
Wanda ya zagi rana ya koma inuwa, menene ƙarshen sa?
Wawa ne. Ai bai san darajar ranar ba. Eh, wanda duk ya zagi rana zai iya zage iyayensa, Kabiru, mai taimaka.
Kai da
Rana mai taiwa mutum da zai zage. A to mai rana ta yi wani da zai zage ta, Kabiru? To ai shine muke ganin gangancin mutane. Wai sai su ga ikon Allah kuma sai su zagi ikon Allah. Allah ne da ikonsa, Allah ne da kudurarsa. Ko Kabiru?
To ba ka tsammanin ku da kuka raina ƙuri'a talakawa an san ga muku ba kwa ji ba kwa tsoron su?
An ba wa ba zai raina talaka yana siyasa. Mu ma raina talaka? Ai talaka ne dan uwan mu, talaka ne abokin mu, talaka ne abokin zancen mu. Talaka fa saboda shi aka karya abinci, aka ce an cuci manoma, duk saboda talaka ne. Ya za ka ce ma mun raina talaka, ga nan ana wa talaka hanyoyi gari gari, lungu lungu.
Gaya ba wata kalma mai nauyi.
Bismillah.
Ranar yunwa ƙwayar gero dai ta fi ƙarfin raini, ka san da haka?
Yo, an ranar yunwa ganyen dinki ne ma tuwo ne, ko maci za ya ƙoshi. Yunwa mai za ya da ita ai masifa ce, Kabiru, ba ma fatan ta zo.
Na baba, na baba.
To ba shi yasa tunan bai tanadi ba ya ce a gwamnatinsa ba za a yi yunwa ba.
Ga wata tambaya mai tsauri.
To tsaurara ta, tsaurara ta.
Wanda ya shiga asibiti da ciwon kai. Sai likita ya ce ya kamata ya daina tunani, ya ce to, nan take ce ya warke, akwai buƙata a bashi magani ko magana ta ƙare?
To wannan da mai ciwon da likita ne za su ba da wannan shawara, amma shi mai ciwon kai ya je asibiti, to laifinsa na me? Amma raba dan adam da tunani an sai dai mutuwa. An sai dai in ya mutu, in ya mutu ne zai haƙura da tunani.
Ka san dalilin kawo wannan magana?
A'a, gaya min.
Baba Ganduje uban 'yan ƙasa ya magana.
Dattijan arziki.
Ya ce masu tunanin ya yi baya ga Sarki Sunusi Lamido Sunusi su canza tunani, ba haka ya ce ba.
To a gidan biki shi zai haɗa ka da kowa.
Ya ce kotun koli da gwamna Abba kaɗai ke da iko kan batun masarautar Kano.
Ganduje ya faɗi gaskiya. Ganduje ya faɗi gaskiya. Kuma shi Ganduje yana da makiyi ne? Ka taɓa ganin Ganduje ya je taro ya hana wani hannunsa? Kabiru. Ai Ganduje bai taɓa zuwa cikin jama'a ya ce ba zan gaisa da wani ba. Bai taɓa yi ba. Shi zama an kana jin haushinsa kai ne mahaukaci. Kamar ka kallaci dutse ne ka daka ma harara. Kaga bai san kana yi ba. To haka an ka harari Ganduje haka yake kallo. Ba rawani ba ko toliya za ka yi kai ƙaho. To an ka harari Ganduje sai ya maka dariya saboda ya san dai makomar ku ɗaya lahira za lahira za.
An ce suna ta murna Baba Ganduje ya ayyana shi a sarki.
Ai fuska ce da shi mai kyau. Mutumin arziki kenan. Ai ko ba komai in ka haɗu da mutum. Ai baka ji ba abin da ma imani ya zo wa mutane? Ai aka ce wai alamun hankali shine fara'a ga makiyi. Shine aka ce yafiya ga wannan ya saba maka, ko ba haka ba ne?
Na baba, na baba, duniya almara.
To sakamakon kyautatawa ai kyautatawa.
Ya mace kabari ya karɓa, me yafi kyau ya zaɓa in ba farari da nafila ba?
In ba farari da nafila ba to
Ka dubi girman annabawa, an kira su zuwa kushewa.
Sun shirya ba sa dawowa, sun tafi, ka gani? To kaga wannan yin firajin taka ta isa magana, ita kanta ka zagi kowa ka kowa.
Kai na baba, kai na baba.
Wannan daga wannan yin firajin sai ce ga sai ku ce kai yau Kabiru ya zage mu. Ai haka abin yake. Eh, an kama da Allah ka zagi wani, haka duniya take.
Amma ba sa son gaskiya kenan na baba kwata kwata.
To me zai hada wani da gaskiya? In ya ga inda take ma gudu yake yi ai.
To da yake muna magana gaskiya, dan gidan El Rufa'i ya gane gaskiya.
To dan gidan El Rufa'i na Kaduna.
Ah, wato Bello El Rufa'i ya bar APC ya koma ADC.
Allah sarki, lokaci yayi. An ce da ban karka yaba dan kuturu. Ya shekara 100 ba da yatsunsa sai ka yabe shi. To shi dai kaga ko ba komai yayi wa mutane da'a. Ya zauna da kowa lafiya. Ba wanda zai ce dan gidan El Rufa'i ya gaya mana magana ga sanan. Yau dai kaga babansa ma yana daure, amma bai taba buɗe baki ya zagi wani ba.
Ai ya gama lissafi ya hango APC a ƙasa ya lallaba ya arce ya mata.
Eh, ko ba komai ma za ku haɗu ku haɗu da babanka, ai baka yi rashin kunya ba. Ai ba za ka bar uba ya faɗi shi kaɗai ba, gwara ku tuntsula ta in zo ka riga ya tashi sai ka kama hannunsa ka ce baban miƙe na tashi kai ma tashi. Haka duniya take. Eh, ai kyan ɗa ya gaji ubansa.
Da gaske bakin tukunya baya hana miya zaki.
Ya zai hana miya zaki? Ita za zuba a cikin ta, in ka ji miya ka bata zaki ba ka zuba abin zaki ba. Kabiru. Eh, ai baka zuba ba ne, da ka zuba ba ruwan bakin tukunya ba zai tare ba. Amma ya kamata ka mu bar Kaduna mai wani abun alkhairi muka gani a jarida ko?
To.
Gashi nan mutanen jihar Kaduna sun fito sun nuna mutanen duniya sun ce ba da abin zabi ban da Uba Sani. Sun ce gwamnan Kaduna
da shi nace sun sha naira da baba.
Ba kaga da yake wancan abu ne ku yan jarida mara daɗi ka faɗa, amma kaga ga abin da aka yi Uba Sani an tara an malla fulfuli an yi addu'o'i a jihar Kaduna. Saurara amma biyan aka yi sai ka ana son ka za a yi maka. Mutum nawa za ka biya kuɗin gona ya gudu, ya biya kuɗin ƙodago ya gudu ya zuwa gonar. Kabiru.
Zuma da zarna ko da rina.
To ake ya faɗa ya gudu, a aike shi ya gudu, Kabiru, ɗan Kaduna Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da kuka yi
Alhaji Garba a jira a lissafa dai ƙuri'a a nan gaba.
Kuma shi kansa Uba Sani mune mafatan alkhairi ya zama mutumin arziki. Tunda dai mutanen jihar ka sun ce mulkin ka yayi, don Allah da Allah ma zai karɓi abin da ka yi. Ai daman can al'umma
Alhaji Garba kalaman jinjina da godiya yanzu ai sayan sa ake.
Jinjina ga Uba Sani to mu muka yi, ai kaga su mutanen gari ne suka ce mun gode wa Allah da ka ba mu Uba Sani, kuma muna addu'a Allah ka ƙara taimakon Uba Sani. Kabiru wannan ai abin farin ciki ne a gun Uba Sani da masoyan Uba Sani. Mu kan mu yan jam'iyyar APC ai Uba Sani ya fidda mu kunya. Ai da gani muka an yi ta baya an ɗora alluna a ka ana falake da nasi. Allah ga Uba Sani nan kai mana maganinsa, ai ba za mu ji daɗi ba Kabiru. Yanzu sai muka yi sa'a masallatan Juma'a da gurare sun ɗaga hannu suna ya rabu ga Uba Sani. Allah ga Uba Sani nan bawanka ne kai ka ba mu shi ka ƙara maimaita mana. To me yafi wannan farin ciki Kabiru? Ai Allah wadan naka ya lalace kuma in naka ya gyara ai ka fi kowa jin daɗi Kabiru. Kuma wacce magana da kaso mota ita ma mu ce wani ba kai mana ai ba za mu bata ba ko?
Cewa suka yi babu buƙatar sai an sake tantance shugaban ƙasa in ji jam'iyyar APC ta ƙasa.
To ai Ganduje ya tantance Tinubu. Ganduje dai haɗa taron sa a Bila, isa gwamnonin Najeriya ku zo.
Shugabannin jam'iyya na ƙasa ku zo, zababbun 'yan majalisu na wakilai ku zo, sanatoci ku zo, 'yan majalisar jihohi na APC ku zo, mataimakan gwamnoni ku zo. An yi wannan aiko, Kabiru, ko ba a yi ba?
Tofa.
Ya ce to, ya ce ga Tinubu nan, kun yadda ya maimaita? Suka ce sun yadda ya maimaita. A tun sannan aka tantance Tinubu. Da Tinubu da Kashin. Allah ka ba su wannan kujera su koma aikin da suke na alkhairi.
Kuma jam'iyyar APC ta yi wa Sani Bala Bulala, ɗan majalisar Kunci da Tsanyawa.
Ta ce masa me?
Ta ƙwace tikitin sa, ta ce je gida ya huta, ja tarbi.
Da Allah ya ga dama ma mutuwa zai yi. Da Allah ya bar shi da ransa, ya ruwan Allah. Ka ga rabo na Allah ne.
Na gaya maka dan kai wa mutane jaje sun yi rashin wakili.
A'a, yau me na jaje? Dan shi aka yi duniyar, in Allah ya ce iya rabanka kenan, ba koma dole ka koma ka hakura ba, Kabiru, ka ji ka da Allah.
Wannan babu ƙarfi aka gwada mai bana baba.
To me na jaje, asara yi shi da aka rage masa zunubi ma aka ce zauna haka ka huta, haramun din ta ishe ka. Da Allah ka kiyaye. Yanzu ina wani abu yake a dan Allah da Annabi kai wa mutane addu'a. Uba Sani.
Ai na ji mutane ne na yankin sa an ce suna ta kuka sun yi rashin masoyi.
To ai dole ai kuka, ko ai rasa nasa ai sai ya kuka, to ya za a yi? Dama masu zuwa ne su karɓa kuma suka ce to aka ce an yanke igiyar, ba sai su hakura ba su nemi nasu gugan da nasu igiyar.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn,